Sake saduwa, barkanku da zuwa wannan shafi nawa na YouTube. To, a yau dai wannan tutorial ɗin namu zan nuna muku yadda za ku yi kwalliyar amarya daga farko har ƙarshen shi. Farko dai na goge fuskanta, sannan na yi applying primer ina blending ɗin shi shiga skin ɗinta. Next, za ki sa oil control ɗinki, kowane primer da ke da shi wanda ke controlling oil, wanda ke hana fuska ya maiƙo, shi ake sawa a na biyu. Next zan yi brows ɗinta. To, shi dai wannan pencil ɗin na Davis, za ki iya samun shi daga ₦100 zuwa 200, amma gaskiya yana da kyau ƙwarai, don na daɗe ina amfani da shi kuma wallahi ina jin daɗin shi sosai ya gwargwado. To, haka dai in nayi wannan, ina using brush ina, wato spoolie, in yi blending ɗin shi da kyau, don baka son a brows ɗinka yayi kaman kayi mishi zanen tattoo ne a wurin. Na gama, ina sa brow set ina. To, shi dai wannan brow set kaman mascara ne na brow. Yanda mascara zai sa gashin idon ki tsatsaya inda ba zai yi motsi ba, to shi ma haka wannan brow set ɗin yake setting brows. Zaki ga brows ɗinki ya tsaya daidai kuma yana sa shi yayi haske. Na gama, zan yi concealing brows ina, zan yi amfani da concealer mai haske. To, shi ina concealing saboda eye look ɗin da nake son in yi, da eyeshadow da nake son in sa mata, ina son ya fito sosai. Saboda haka zan yi concealing da concealer mai haske saboda a ga brows ɗin sosai. Kuma wannan concealer dai Ferrarucci nake amfani da shi. Zaka iya samun shi a farashin 8,500 zuwa dai 10,000, kasance yadda kasuwa dai ta kama. To, bayan nan zaki blending abinki da brush, sai ki saka eye primer ɗinki. Wannan eye primer ɗin na yi using Benign Clown White. Shi dai wannan Benign Clown White ɗin gaskiya ina son shi don yana fito da kala sosai, kuma ɗan kaɗan in kika yi amfani zai miki wannan. Kar ku manta ku yi subscribing page ɗin nan, za ka ga ƙararrawa ki danna saboda ki samu notification in next bidiyon da zan ƙara sawa. So na farko na fara da color mai ruwan ƙasa, mai ɗan haske kaɗan, saboda in yi defining idonta. Shi wannan ana ce mishi transitioning. Yawwa, transitioning. Za ki yi amfani da kowane ɗan kala dai mai duhu wanda ya ɗan fi kalan da za ki iya sawa, za ki sa a idon duhu. Shi za ki sa ki blending ɗin shi ya shiga sosai. Ba ki san ana ganin line. Shi yasa nake amfani da wannan brush nawa wanda ba komai a jiki. Tsaf tsaf ne brush nan, ba komai a jiki. Kawai na yi blending line nan ne ya fita. Zan ƙara ɗan sawa a ta edge ɗin, zan blending ɗin shi ya shiga, sannan sai in ƙara wani kalan ta gefe mai ɗan duhu. To, wannan shi ma mai ruwan ƙasa ne, amma ya fi na farkon da na sa duhu. Shade biyu kenan. Don wannan za ki ga kaman baƙi-baƙi, amma ba baƙi ba ne. Brown ne dai mai duhu sosai. Sai a yi blending ɗin shi sosai ya shiga skin. Ya gama, akwai Elsas Pro eye shadow palette, shi na using ma next one. To, shi na ɗan samu mai ɗan ƙyalli kaman gold gold haka, mai ɗan ƙyalli shi na saka, kamar irin kalan ɓarawon zinari kenan. Eh, mai ɗan gold gold shi na sa saboda ya ɗan ƙyalli, tunda kwalliyar amarya ne, ya kamata ta ba da kala, ta ɗan ba da ma'ana. To, shi dai na fara sa a tsakiya tsakiyar idon. Kafin da na gama sa shi, sai na saka wani fari, shi ma mai ƙyalli ne a gaban, saboda idon ya fita sosai. Za ku ga ina blending ɗin shi a hankali, ina tafiya ina blending ɗin shi, saboda shi blending yana da ma'ana. Ba a son a ga inda kalan farko ya fara, ba a son a ga inda kalan ƙarshe ya fara. Saboda haka sai ki blending ɗin shi ya shige sosai. Blending dai gaskiya yana da muhimmanci. Ko me za ka yi, in ka yi blending da kyau, sai ki ga abun ya ba da ma'ana. Still sai ki amfani da brush dai mai tsafta wanda baki sa mishi komai ba, saboda Komai ya haɗe ya shige wuri ɗaya. Next zan yi lining idonta. Ina amfani da Zikel liner na saboda gaskiya yana bani abin da nake so, baƙi ne sosai. To yana bani abin da nake so a taƙaice. Gaskiya yana ƙoƙari sosai. Ina son ɗan haɗa mata ɗan wing ne saboda idon ya fita. Da kun ga dai ba wai mun yi wani hayaniya ba ne a idon. Har ila yau dai kar a manta a yi subscribing, a yi sharing, a yi liking, sannan ku commenting abin da za ku so ku ƙara gani a shafinmu na YouTube da Instagram. Duka zan bar link ɗin a ƙasa na abubuwan da na yi amfani da shi a wannan bidiyon. Har ila yau dai ina kan yin lining idon ne a hankali a hankali, ba da garaje ba. Don gaskiya kwalliya baya son garaje. Kwalliya baya son garaje. A hankali zaki bi har ki ga komai yayi tsaf tsaf ya zauna. Kar a manta dai a yi subscribing dan Allah, kar za ku ce ina ta damun ku. A taimaka a yi subscribing, a yi subscribing insha Allah. To lungun idonta dai ina amfani da wani ɗan brush ne mai siriri wanda zai iya kai mun tsakiyar idon kafin sai in bi shi da ɗayan brush ɗina da na yi. Shi gaskiya lining yana da amfani don an ce kwalli, kwalli adon mace. To sai a bi a hankali, a yi taking time, kar a yi shi da garaje. Sannan sai in ƙasan idonta, wurin gashin ƙasan idon nan, ana cike shi shi ma da liner saboda kar yayi wannan space ɗin in ka gama lining ka ga mutum ya buɗe ido, ka ga ido yayi fari-fari ta ƙasa saboda eyeshadow. To na je na saka mata lashes ɗinta off camera, yanzu zan yi aikin foundation. To foundation dai kar ku manta mun riga mun yi priming fuskanta da farko kafin mu fara kwalliyan nan. Foundation ɗin da na yi using, na yi using skin tone ɗinta ne, shi Avor Cosmetic na yi using don in achieving wannan look ɗin. Da in kun lura za ku ga kamar ya fi fuskanta haske, so bai fuskanta haske ba saboda dai hasken wutan da muka yi amfani da shi ne wurin yin bidiyon. Kuma amarya ba a son amarya fuskanta yayi duhu, amma ba wai ana nufin ka je ka sa ma amarya foundation ɗin da ya fi fuskanta haske ba. A'a, a nemi wanda yayi daidai da jikin mutum a sa. To in dai amaryan zahiri ne, a yi haƙuri na ce zahiri don wannan kun ga model ce ba wai yauwa. In dai amaryar zahiri ne, a ƙoƙarta ɗan sa mata ƴar foundation kaɗan a wuyanta domin ya shige, don mafi akasarin amare gaskiya foundation ɗinsu wuyansu na duhu. Next na yi highlighting ƙasan idonta da concealer ne. Na nemi wannan clip ɗin gaskiya ban gani ba, shi yasa ma na cire shi. To an sa mishi concealer. Yanzu zan ƙara sa kaɗan mai haske kuma ta tsakiyan idon domin ya ƙara haske. Duk da baƙa ce, ba kowa ba ne ke son a gama mishi kwalliya yayi duhu gaskiya. Kuma ƙasan ido in ka sa ya ɗan yi hasken nan, duk wannan rami-rami na ƙasan idon nan da wannan layi-layin da ƙasan ido zai zo yayi bayan kwalliya ya daɗe, sai kiga bai yi in kika sa mishi concealer mai kyau. To da na gama dai na yi blending ɗin shi da kyau. Na zo yanzu zan saka mishi powder, normal powder, ɗan setting ɗin shi saboda concealer da muka sa. Amma ina amfani da powder mai ɗan haske saboda kar highlight ɗinmu yayi duhu. To muka gama setting inda muka sa highlight ɗin nan, shine za mu sa powder wanda zai yi daidai da skin ɗinta mu yi setting sauran fuskan gaba ɗaya. Za mu iya amfani da babban brush ma wannan process ɗin. Sai a sa powder har da wuya, a yi blending layi-layin nan, don gaskiya a kwalliya ba na son ganin layi-layi. In kun lura za ku ga ina ƙoƙarin in cire layi-layi inda ya zo kan kwalliya. Yanzu dai muna kan blending ne, blending blending muke yi da powder da yake daidai da kalan skin ɗinta.
Next za mu yi contouring hancinta da wani powder mai ɗan duhu wanda za mu yi amfani mai contour. To ni gaskiya ban cika using cream ko concealer mai yin contour ba, na fi amfani da powder don ya fi looking natural. So na using powder da na using na contouring hancinta, shi nake amfani da shi yanzu nan gefen fuskanta ina contouring saboda ya ɗan tsuke mana fuskanta ya ɗan yi ɗan camarmar haka nan insha Allah. Yanzu ina saka setting powder na wanda zai ƙara fito mana da highlights ɗinmu kuma ya hana fuska maiƙo. Setting powder yana da muhimmanci sosai, musamman in za ka yi ma amarya wanda za ta fita ta yi rawa. Sauran abubuwan su blush da sauransu dai na yi su off camera don na nemi clip ɗin ban gani ba. To yanzu shi leɓe gaskiya ba a mishi garaje. A hankali nake bin aikin leɓe gaskiya. Sai na bi shi na zane tas da jan bakin da nake amfani da shi. To wannan in dai na kasuwa ne, gaskiya ina ba da shawarar cewa a ringa amfani da brushes. A ringa amfani da brush, irin ƙaramin brush na wanda zai fitar miki da layi sosai. In dai na kasuwa ne. To wannan da yake 'yar gida ce, kuma banda ma magana 'yar gida ce, jan bakin da nake amfani da shi nata ne na amfani. Shi yasa kuka ga na saka shi direct. Amma dan Allah in dai na kasuwa ne, a dinga amfani da brush ana yin zanen da shi saboda tsaro, ga cututtuka suna ta yawo a gari. Har iya yau dai ina dai amfani da jan bakin da za mu yi amfani da shi ne, ina zana yanda nake son bakinta ya fito. Don wannan jan bakin kina son ya cika baki ko ina saboda yana da duhu. To duk inda aka ɗan samu kuskure za ki ga ya nuna. Nan kuma ina ƙoƙari ina blending ɗin shi, ina cika sa sauran tsakiyan bakin saboda kala ɗaya za mu yi amfani da shi, maroon, domin ya fitan mana da wannan eye look ɗin da muka yi da ba mu yi mishi hayaniya ba. To amarya kuma ai dole sai ta fito cas cas. Kar a manta blending shine ko ma mene za ka yi, ko lips ne ko menene za ka yi, tabbatar cewan ka yi blending ko ina ya samu komai daidai daidai ba ruwa. Za ki iya ye? Masha Allah, yarinyar ta yi kyau. Masha Allah, masha Allah. To bayan nan za mu zo mu yi sa kwalli a ido. Gel liner nake amfani da shi nan, wani blue gel liner ne, shi ma gaskiya yana da kyau nake amfani da shi. Na fi son amfani da su gaskiya saboda su ko mutum ya yi hawaye ko ruwa ko menene bai cika lalacewa ba kamar liquid liners. Yawa ko kwalli da ake sawa dai na normal kwalli. Amma kin ga wannan gaskiya yawancinsu, mafi akasarinsu ba sa zuba, ba su zuban nan. In ka gama sai ka yi spraying fuska saboda komai ya koma ya haɗe ya zauna kamar kai siminti ne dai ka zuba mishi ruwa. To masha Allah, da haka muka kawo ƙarshen wannan kwalliyan. Zamu je mu ɗaura ɗan kwalin mu off camera. Shi wannan bidiyo ne daban a nashi. Insha Allah bidiyo mu na gaba zan nuna muku yadda ake ɗaura su turbans da su gele haka ne da
Ji Faruku Medium na sarkin waƙa. Ya Allah da famin ka san ba za na iya ba. Ya mai iko, kai ke kyautar da baka karɓa. Ya sarkin mulki, ba ni yau na zazzaga zance. Ya waƙar ta iyayen da ba su yin ruwa ce. Ma'ana ta iyayen amarya, kun ji ƙarshen zance. Masu kyautar ya na yau kuma hadiya ce. Ya rabbi kanin ka salatin ɗaha ƙarshen ƙarshe. Si gatan kowa ka ji farkon tushe. Na kafa musulunci sansani kawai dacewa. Maman amarya, fito na baki babbar ganga. A kin san dole na miki taho.